To madalla, an fa fara shirin Mu Tattauna. Ma sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatuhu. Barkanmu da rana, barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin shirin Mu Tattauna na yau Laraba. Da fatan ma sauraro mun yi sa'ar kasancewa tare da ku a cikin shirin namu na yau. Kamar yadda aka saba, muna tattaunawa ne a wannan dandali gami da fashin baki akan muhimman batutuwa da mukan kalle su daga duniyar mu ta labarai da al'amuran yau da kullum. In hali ya bayu, wani lokacin har mukan zanta akan, mukan tattauna akan abubuwan da suka shafi rayuwa ta yau da gobe. Babashin Bash mai zama a kujerar fashin baki yau ma dai gashi la ya yi lamuni, dukkan mu ga mun halarta. Babash, maraba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri na Mu Tattauna. Daidai lokacin da na yi imani akwai kimanin mutanen da mu ba za mu iya kiyasce su ba, sai dai mai abun nan da bature ke kira conservative estimate, da kiyasi na baka, miliyoyin al'umma ne. DJ, ga mu ga ku, ga kuma Arewa Radio tare da ku. DJ, menene abataki?
To, abata ta abubuwa ne ga sunan. Abubuwa wanda suka shafi gida da kuma Abubuwan da suka shafi wainar da ake toyawa a ƙetare.
waje.
Kuma a gidan akwai batu na tsaro wanda yake ci gaba da ɗaukar hankali.
Kwarai da gaske.
Gwamnan jihar Borno, Baba Gana Umar Zulum, ya yi wani koke wanda kuma yake buƙatar
duba
kawo hankalin mahukunta domin a yi nazari a kai.
Kwarai da gaske. Haka ne.
Sannan kuma koken nasa yana da alaƙa ne da al'amura wanda suka shafi tsaro. To kuma za mu yi filla-filla akan wannan batu bayan masu sauraro mu kalli batu da gwamnan jihar Borno ya yi tsokaci a kai na cewar jihar tana fuskantar gagarumin ƙalubale na sake karɓe iko da sharafi na ƙungiyar nan ta Boko Haram a jihar ta Borno, wanda kuma yake ganin cewar abin ya kai inta har da kusan za a iya cewar garuruwa ko ƙananan hukumomi uku sun fada ƙarƙashin ikon ita wannan ƙungiya.
da zarafi kuma
To, kamar yadda shafin BBC ya nuna shine cewar gwamnan ya nuna damuwa, kuma damuwarsa tana nuna damuwa al'ummar jihar.
Gaskiya ne.
Ya ce gwamnati na taimakawa sojoji da sauran hukumomin tsaro wajen yaƙi da ita wannan ƙungiya ta Boko Haram da sauran 'yan ta'adda, kuma lamarin da ya sanya aka samu sauƙi cikin shekaru kusan 3 da suka gabata.
Kwarai da gaske.
Amma abin takaici ne, ya ce nake shaida muku yanzu cewar hare-hare na bayan nan na nuna akwai an tarwatsa sansanin sojoji na Wajirko da Sabon Gari a karamar hukumar Dambuwa, da Wulgo a Gamboru Ngala, da Izge a karamar hukumar Gwoza, da wasu sassa na ƙasashen fararen hula da jami'an tsaro a baya-bayan nan, wanda kuma haka yake nuna cewar abin damuwa ne kuma baya ne ga jihar ta Borno da kuma yankin arewa maso gabas.
Wato gaskiyar magana, ita matsala irin ta tada kayar baya, abin da yake da alaka da Boko Haram, lokuta da yawa ni ba zan manta ba shekaru da muka daɗe ko kuma lokacin da muka ɗauka muna fashin baki akan tsaro, musamman abin da ya shafi Boko Haram. Na kawo ijma'in masana manya wanda suke bincike akan insurgency, irin wannan matsalolin Kwarai da gaske, ta da kayar baya.
ta'adda ko?
Na ba da ijma'in masana daban-daban, na karanta kasidu iri-iri wanda irin su David Einstein na Cambridge University ya rubuta game da irin wannan, kuma ya yi wata magana wadda a yanzu zan sake nanata ta, ba ni ne ba, ni karantawa ne. Ya ce matsaloli guda biyu a duniya in suka addabi ɗan adam, ya kice su lokaci guda kafin kifta da bismillah abu ne mai wahalar gaske. Ya Ce kuma suna ɗaukar tsawon shekara da shekaru ana yi kaman ba a yi, ana yi kan jiki kan ƙarfi, amma sai aga kaman abin yana nema ya cin matura ko ya gagar kundila. Einstein ya ce abu biyu ne, ya ce kuma babbar annoba ce wadda ta shafi entire humanity, wato bani Adam. Ya ce na farko matsalar ta da ƙayar baya, abinda shi Einstein ya kira insurgency. Na biyu ya ce yaƙi, ya ce cin hanci da rashawa. Ya ce duk ƙasar da Allah jarabe ta da ɗaya daga cikin guda biyun nan ta faɗa cikin ibtila'i wanda dole ne ɗaukar matakin magance abin ba abu ba ne wanda za a yi shi da wasa, ko in an yi ana ganin an samu sakamako a koma gefe, kamar yadda Einstein ya faɗa, ya ce a ɗauka cewa hakan ta wuce kenan. Sai kuma yake cewa duk da irin wannan ibtila'i dole ne sai an yi amfani da diflomasiya mai ƙarfin gaske wajen ɗaukar duk wani matakai don ganin an tallafi juna idan matsalolin nan suna nema su gagar kundila. Ya ce matsalolin ta da ƙayar baya abubuwa ne waɗanda suke da alaƙa ko suka jibinci abin da yake da nasaba da abin da yake faruwa a gidan da ake aikata wannan matsala, sannan kuma da wajen gidan da ake aikata wannan matsala. Einstein da Cambridge University yake cewa in ka ga matsalolin tsaro sun kici sun ki cinyewa masu alaka da irin wannan abin da ya faɗa. Kasida ce wadda Einstein ya gabata sama da shekaru 25 da suka wuce a nan cibiyar bincike ta British Chatham House. To amma abin da yake nuna a nan shine yake cewa in ka ga matsala irin wannan ta ci ta ki cinyewa, gwamnati ta yi amfani da duk albarkatun da take da shi. 'Yan ta'adda waɗanda shi Einstein yake cewa suna da taƙidin ganin sun kau da al'umma mutuƙar suka samu dama. Ya ce abu guda ne yake faruwa a irin wannan. Ya ce dole ne a samu haɗin baki da na gida da na waje. Ya ce dole ne a samu abin da ke kira internal collaborators, waɗanda daga gida suke taimaka. Ya ce kuma suna da wanda abin da shi Einstein ya kira external accomplices, waɗanda kuma su ne suke haɗa baki daga waje. Ya ce to me zai faru idan irin waɗannan matsaloli sun faru? Idan muka koma, kafin mu je ga abin da shi Einstein ɗin ya ba da a matsayin maganin sha a magance cuta ko a warke ciwon da yake damun mutane na irin wannan matsala da take da alaka da matsalar tsaro irin wannan, za mu ba da satar amsar kamar yadda Einstein ɗin ya ba da satar amsar. Abin da yake cewa, idan aka tsaya aka duba abubuwa da suke faruwa irin wannan, kafin mu je ga irin maslaha da shi Einstein ɗin ya kawo, mu kalli Najeriya, mu kalli matsalolin Boko Haram a arewa maso gabas. Lokacin da gwamnatin shugaban Muhammadu Buhari ta zo akan karagar mulki, kafin bayyana gwamnatinsa, ai Boko Haram ta ci maza, kuma aka waye gari cewa mutanen da yaƙin Boko Haram ya raba su da gidajensu a yankin arewa maso gabas bila adadin ba za su kirgu ba. Mata nawa ne suka rasa mazajensu? Ba za su kirgu ba. Mazaje nawa ne suka rasa matansu? Ba za su kirgu ba. Ƴaƴaye nawa suka rasa iyayensu? Ba za su kirgu ba. Tsofaffi nawa aka gudu aka bari? Ba za su kirgu ba. An cire yaro daga zanin goyo yana gudu, ba wasu na gudu a cikin daji, ta daga goyon yayi mata nauyi ta cire goyon tayar. Ki dubi ƙaunar uwa da ɗanta. Duka irin matsaloli irin wannan. To abubuwan da suka bijiro irin wannan, za a ga cewa hukumomi suna iya bakin ƙoƙarin su, babu abin da za a ce sai dai a ce an yi godiya. Su kansu hukumomin da jami'an tsaron, kama soji, kama 'yan sanda, kama wanda yake da alaka da su, ai da yawansu sun rasa rayukansu a line of duty a lokacin da suke gudanar da aikinsu, kuma ba don komai ba don su kare natija da mutuncin ƙasarsu daga abokan gaba. Kuma kamar yadda shi Einstein yake faɗa a matsayinsa na masanin tsaro, ya ce babu abin da yake laƙume rayukan mutane irin external threat, barazana daga waje. Ya ce kuma a yaƙe-yaƙe irin waɗannan, rundunoni na mayaƙa waɗanda ba su da fayyacaccen mission, wani cikakken yanayin da za su ce ga dalilin da yasa suke aikata irin waɗannan abubuwa, ya ce suna samun goyon baya daga gurare daban-daban. Ya ce kuma suna jingina da outlets iri-iri. Ya ce akwai kafofi da yawa da suke ɗaukar nauyin irin wannan ta'addanci wanda ba a ji ba ba a gani ba yake faruwa akan mutane. Ya ce kuma ire-iren irin waɗannan abubuwan, inji David Einstein, abu ne mai samatsi, abu ne mai wahalar gaske. Ya ce kuma su jami'an Da ake ba su alhakin zuwa front line a filin daga, akwai bukatu da yawa da hukumomin da abin ya shafa ya kamata su kalla. Yace na farko, in ana so a bunƙasa ƙwazon aikinsu da fuskantar aikin da kishin ƙasa da ƙaunar ƙasa, ta yadda za a boosting, ya ce za a bunƙasa combat readiness, wato shirin ɗamarsu ta yaƙi. Ya ce na farko a dubi duniya ta canja akan wani sabon salon da yau makamin da ake amfani da shi a colonial times, lokacin da ake mulkin mallaka. Ya ba da misali, ba ma nan kusa ba, ko da lokacin yakin duniya na biyu da abin da ya faru a yakin duniya na ɗaya, da yaƙe-yaƙe da aka irin na Korean Wars da sauran yaƙoƙi da aka yi a cikin Afirka, da yaƙe-yaƙe kamar yadda ya faɗa na neman yanci, abin da ya kira liberation wars. Ya ce duk makaman da aka yi amfani a wannan lokaci, ya ce zamani da ci gaban kimiyya da fasaha ya kawo yanzu makaman ma ba irin su bane. Ya ce to jami'in da yake front line a tabbatar da yana rike da makami wanda yake tafiya da zamani. Ya ce kuma duk jami'in da yake filin daga mai kare ƙasarsa daga ta samu natijarta da kuma kare ta daga martabarta don gudun waɗanda suke da zumuɗin cewa sai sun ci mutuncinta. Ya ce na farko, wanda duk za a ɗauke shi ta filin daga a tabbatar da ya samu yadda yake so, walwalarsa, abin da ya kira welfare, bayan bashi makami, sophisticated arms, makami irin na zamani. To duk bayan ya gama wannan, sai ce wannan shine yake ɗora duk wani mayaki akan kujera ta ƙwazo, ya yaƙi da kishin ƙasa domin ya kare ƙasar shi a kodayaushe. Sai ce to amma irin wannan matsalolin da ya dawo kun wajen bada maslaha DJ, sai David Einstein yake cewa a matsaloli irin waɗannan dole ne sai sun shafi iyakokin ƙasa. Yaƙi irin wannan, kamar yadda yake faɗa, ba a taɓa yin shi tilo akan ƙasar da yake faruwa ba. Yace yana da abin da ake kira bandwagon effect. Yanzu misali, idan muka kalli maganar shi wannan masanin, Boko Haram ɗin nan da ake magana, ƙasashe nawa ne Boko Haram take da ruwa a kai? Najeriya tana ciki tsindim, Kamaru tana ciki, Chadi tana ciki, Nijar tana ciki. Sai ya ce to idan ana so a tabbatar da cewa an yaƙi matsala irin waɗannan, ƙasashen nan da abin ya shafa dole sai sun haɗa ƙarfi da ƙarfi domin gano bakin zare. To idan muka koma kuma abin da ya faru bayan shuɗewar gwamnatin da shugaba Goodluck Ebele Jonathan, da Buhari ya karɓi karagar mulki, ya karɓi ragaman mulki, an yi abin da Einstein ɗin yake ba da shawarar in ya faru haka ake a ƙasashe wanda suka samu kansa a cikin wannan ibtila'i. Daga nan ne a ya sami tunanin kafa wannan runduna wadda ake kira African Multinational Force, wanda aka ajiye su a wannan yanki na tafkin Lake Chad, idan ba za a manta ba. Ya zamanto cewa an nemi gudunmawa daga Chadi, an nemi gudunmawa daga Kamaru, an nemi gudunmawa daga Nigeria, an nemi gudunmawa daga Niger. An haɗa ƙarfi da ƙarfi don haɗa wata runduna mai ƙarfi da aka girke ta a wannan yanki na Lake Chad. To da aka samu wannan abun, haɗin kai ta fuskar diplomasiya tsakanin ƙasashen nan guda hudu, kamar yadda Einstein ɗin yake so ya faɗakar a irin wannan yanayin da yake faruwa, sai da ta kai jallan da 'yan Najeriya suka zo suna faɗa a lokacin farkon kama mulkin Buhari, suke cewa ashe matsalar Boko Haram bari akai ta yi kamari.
Da ganganci?
Eh, suka ce ashe za a iya ɗaukar mataki, sai dai in ba a yi niyyar ɗauka ba. Bayan an fara samun sakamako, tafiya ta yi tafiya. Wannan muna waiwaye a dan tafiya ne saboda mai sauraro ka ɗora shi akan doro irin yadda zai fahimci a ina alƙibla take, dan ta yadda zai kalli yadda lamarin yake faruwa. Tafiya ta yi tafiya, aka fara ganin sakamako. Masana da masu fashin baki da mutane ire-iren mu suka fito suka faɗi albarkacin bakin su na yabawa da irin wannan matakin da aka ɗauka. Bayan tafiya ta yi tafiya, ana ganin bako kamar ya tafi, sai gashi an gan shi nan ƙawance na ƙasashe guda hudu wanda aka yi su a doron matakin hoɓɓasan diplomasiya, sai kasance an waye gari abin ya fara kusurkurkursha, kamar noti ne a jikin mota, yana loosening, yana kuncewa a hankali, yana kuncewa, ba template ɗin faɗuwa zai bakin manyan su bai gaba ki ɗaya motar ta buga. Da abubuwan nan yake faruwa, ashe sai kuma daga baya aka gane ɗaya daga cikin tafi abokan tafiyar ƙawancen ta yi wani mataki da ta ɗauka wanda ya saba da ƙa'ida da al'adar diplomasiya. Masana sun yi ittifaki a irin wannan ƙawancen, duk ƙasar da ta yadda za a yi tafiyar da ita, in har ta kai jallin da ƙila tana da ƙarancin albarkatu ko ƙarancin dakarun da take ba da gudunmawa, ba wai lokaci guda take janye jikinta ba tare da ta sanar da mambobin sauran da suke abokan tafiyarta ba. A yadda ake.
Ta inda aka hau tana ake sauka. Teburin sulhu da diflomasiya da tunanin ɗaukar gabaran matakin magance irin wannan matsalolin don taimakon kai da kai shine ya jawo su kai irin wannan zaman don bullo da matakai irin waɗanda za su taimaka a tunkari matsalolin nan ba tare da an fuskanci wata matsala mai girman gaske ba. Tafiya ta yi tafiya, Chadi ta janye. Kuma abin da Chadi ya kamata ta yi a haƙƙun a diplomasiyance, ta kira gida a zauna. Zama da muke da ku domin kulla ƙawancen yaƙi da matsalar Boko Haram, mu daga ɓangaren mu mun fuskanci matsalar da tafiyar ba za ta tafi ba yadda muke so. Za a tambayi Chadi da mahukuntanta a sabili da me? In matsaloli ne da suke da alaka da ƙarancin resources ko albarkatu ko kuɗaɗe ko yadda za a taimaki dakarun Chadin su tsaya da kafarsu a cikin tafiya da sauran abokan tafiyarsu. To ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suke da arziki kamar Najeriya din sai ta ce in matsala dakaru ce, in matsalar resources, in matsalar kuɗi ne, za mu yadda mai tafiyar da ku, mu dai ku ba mu gudunmawa da jami'an ku a tafiya a gudu tare a tsira tare. Hakan ya kamata a yi. Ba ɗaya da abin da Chadi ba ta ya kawo zargin da ake zargin gwamnatin marigayi Idris Deby da ganin cewa kila al'adar nan ce ta inda ya kasance duk ƙasashen francophones da ke cikin Afirka wanda Faransa ta rene su ba sa yin duk wani abu da yake da alaka da wani hoɓɓasa ta fuskar diflomasiya ba tare da sun tuntuɓi fadan mulki ta Elysee ba da ke France. Ya jawo waɗanda suka san irin wannan diflomasiya suke gani ko uwa ce ta kira ɗanta ta ce kar ka ci tuwon gidan wane, tuwonsa ba mai daɗi ba ne, mun haramta maka cin shi. Kila irin wannan abubuwan ne masana diflomasiyar wannan tafiyar suka kalli abun a matsayin haka. To kin ga idan aka tsaya aka duba, DJ, za a ga wannan matsala da Baba Gana Umara Zulum ya koka abu ne wanda ba ma maganar wai batun ƙarin neman reinforcement na dakarun da za a kai jihar Borno domin su ci gaba da yakar wannan matsala. Ai da lokacin da shugaba Muhammadu Buhari ya karɓi gwamnati, ai rahotannin da suka fito da kafofin yada labarai, kusan yawancin ƙananan hukumomin jihar Borno 27 suna ƙarƙashin Boko Haram. Amma da aka bullo da wannan runduna ta African Multinational Force, aka samu hoɓɓasa ta fuskar diplomasiya. Chad ta yi nata, Faransa an Niger ta yi nata, Kamar ta yi nata, Nigeria ta yi nata, kafin kawancin ya kare. Ai an samu sai da aka karɓo duk waɗannan ƙananan hukumomin daga hannun waɗanda suka riga suka yi ƙawanya a kansu. Mutanen da yaƙin ya raba su da gidajensu suka fara dawowa. Yanzu wani labarin da yake nuna ƙananan hukumomin nan, mutanen da suke cikin ƙananan hukumomin nan tuni sun arce sun bar ƙananan hukumomin. Jakarun Boko Haram sun mallake waɗannan gurare guda uku a cikin ƙananan hukumomin nan guda uku. To ai dama abin da ya kamata mu duba, sai mu kalli history. In an yi maganar reinforcement na ƙarin dakaru, to banda maganar reinforcement sai mu tunanin reinforcement, ba reinforcement ba.
Sake kaimun.
Sake kaimun.
Sake wa dakarun kaimi.
E, sake da yi wa dakarun kaimi. Ai wannan reinforcement din ba reinforcement ba, ya kasance cewa an sake sabunta wannan alakar. Ai hanyar da muka bi muka ga sakamakon irin gagarumin nasarar da aka samu cikin shekaru 3 da ake gani, kamar yadda shi Baba Gana Umara Zulum ya faɗa, to ai dole ne sai an koma drawing board, sai an koma sabon layi, sai an sake sabunta irin waccan alakar ta yadda tunda aka ga sakamakon, ba maganar wai yawan tura sojojin ba ne ba, ba shi ba ne ba, a'a, maganar neman abin da ake kira diplomatic will, a samu wata aniya ta fuskar diplomasiya. Dole yaƙi. Na karanta wani littafi, kamar na san za a yi wannan border security, akwai wata Professor Lyon ba America da ta rubuta shi akan magana border security, a tsaro na kan iyaka. Ta ce idan ƙasa ta samu barazana ta fuskar tsaro a yankunanta na territorial threat, a kamar yadda take faɗa Lyon ɗin, ta ce abin da ya kamata a yi shine a nan, wanda duk yake da makautaka, yana makautaka da kai, to dole ne sai ka samu neman cikakken goyon baya, saboda matsala tana da abin da ta kira bandwagon effect. In ta same ka, ba ta tsallake makocinka ba. To don haka in dai har hakan ne, to shi ma makocin naka akwai buƙatar da ke akwai ta zagi damtse, ya ƙara ɗamara, ya shirya da shirin yaƙin yakar matsalar da abin da ya ci gidan ƙaura ba zai bar gidan goje ba. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce yanzu a koma drawing board, DJ, a koma baya a duba a ga matakin da aka ɗauka a lokacin da waccan gwamnatin ta shigo na kafa wannan rinduna ta Africa Multinational Force da take wannan yanki na Lake Chad. Sai an sake koma diplomasiya, sai ta aiki. Duk ƙarfin soja da ake magana a kai, sai an saka diplomasiya domin haɗin kan ƙasashen da muka iyaka da su. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nake faɗa lokacin da ake sato kasa katsi a ECOWAS, da irin matsalar da Aka samu da Nijar, da irin abubuwan da suka biyo baya lokacin da gwamnatin Abdulrahman Tchiani ta karɓi gwamnati daga hannun Bazoum, nake cewa lalata alaƙa tsakanin makoci, musamman ƙasa da ƙasa, baya da alfanu, kuma yakan buɗe wasu hanyoyi da za a samu matsalolin da in babu jituwa tsakanin makotan ba za a iya shawo kan matsalolin ba.
Misali, na ji daɗi da ka ɗauko tarihi na salsalar yadda matsalar ta ɗauko asali da kuma irin rukon da aka yi na ƙoƙarin warware ta tun a lokutan da suka gabata. Matsalar Boko Haram matsala ce wadda a yanzu ana lissafin kimanin alal aƙalla shekaru 15.
Kwarai da gaske.
Kuma siyasantar da ita wannan matsalar a cikin gida da waje yana ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi itifakin cewar ya jawo hatte wannan karko ta kai yanzu.
Kwarai da gaske.
Ƙasashe wanda suke ƙarƙashin ƙungiyar ƙasashe ta Sahel ƙasashe ne guda 10 wanda suka haɗar da ƙasar Senegal, ƙasar Gambia, Mauritania, ƙasar Guinea, Mali, Burkina Faso, Niger, Chad, Kamaru da kuma Najeriya.
Kwarai da gaske.
A cikin ƙunshin ƙasashen nan akwai ƙasashe wanda suke ƙarƙashin ƙawance da kuma reno na ƙasashen Faransa da kuma Burtaniya. Matsalar yadda ake riƙon hanyar warware matsalar, kamar yadda na faɗa da farko ba shi na cewar an shigo da siyasa a gida da waje. Shugabannin waɗannan ƙasashen ba su gani cewar asara ce iya asara ba rashin ware gajiyarsu a ƙoƙarin warware ita wannan matsala? Idan aka zo batun kasafin kuɗi, misali mu ɗauki Najeriya a matsayin case study. Tun daga lokacin da aka fara wannan matsala ta Boko Haram, ake fitar da mazajen kuɗi da sunan security vote. Waɗannan kuɗaɗe babu wanda ya san nawa ake fitarwa, in an fitar da su, in an fitar da ƙididdigarsa a cikin kasafin shekara-shekara, nawa aka fitar, nawa aka yi aiki da shi, nawa ya yi saura, yaya tasirin dabarun da aka fitar da waɗannan kuɗi yake, ko kwalliya ta biya kuɗin sabulu ko a'a. Kuma sannan bambanci na siyasa tsakanin shugabanni a cikin gida da kuma shugabanni a waje tsakanin waɗannan ƙasashen, sai yaushe za a warware shi a yadda cewar idan matsala irin wannan ta tashi komai aje shi ake yi a gefe, a tari tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya don shara ta kyau?
To ai Khadija, irin abin da sanannen fitaccen historian ɗin nan Afirka Ali Mazrui ya sha faɗa, yake cewa Afirka da al'ummata da mutanenta, ya ce ta haɗa da wasu abubuwa daban-daban masu kama da juna. Ya ce mutuna babu abin da ya kawo mana tasko a duniyarmu a zamani irin mulkin mallaka, abin da ya kira colonialism. Ya ce kuma in muka yi waiwaye a dan tafiya, ya kamata mu kalli kanmu a matsayin mu ne za mu magance matsalolinmu. Ya ce saboda renon da aka yi mana a cikin shekaru da suka wuce ba dan daɗi muka ji ba mu ci da daɗi ba, saboda manyan ƙasashe na duniya wanda suke mana mulkin mallaka sun yi amfani da ƙarfinsu suka tatse arzikinmu, suka yashe dukiyoyinmu, suka inganta nasu. Mazrui ya ce suka yi amfani da ƙarfinsu wajen ƙarfafa ikonsu a kanmu, suka mai da mu marasa ƙarfi da gatanmu. To saboda haka idan aka riga aka duba matsaloli irin na Boko Haram, dole ne dama suna da nasaba da irin yanayin yadda aka siyasantar da al'amarin. Kuma duk inda tsaro yake, kamar Einstein na Cambridge yake faɗa, ya ce duk inda aka yi politicizing insecurity, aka mai da matsalar tsaro ta zama aka siyasantar da tsaro, ya ce to kowane ɓangare zai iya fuskantar matsaloli, musamman ta fuskar diplomasiya. Yanzu idan kika dubi irin matakin da aka ɗauka a can baya, da abin da Chad ta yi, da abin da Nigeria ta yi, da abin da Kamaru ta yi, da abin da Niger ta yi.
Ai idan ana magana ta neman gano bakin zare, ba abu bane wanda yake da alaka da siyasa. Ta fuskar diplomasiya, duk wani mataki da ake so a ɗauka, a ɗauke shi dan ana tunanin zai yi wa juna alfanu. To kuma sai aka waye gari yanzu idan muka tsaya muka kalli ƙasar mu, duk wannan matsalolin tsaron da ake magana su suka dinga suke ta danne daƙile tafiyar mu, su suke hana mana duk wani ci gaba. Kuma duk wani ƙoƙari da ake tunani a ga an kai ga gaci ta fuskar samun tagomashin tattalin arzikin ƙasa da ƙulla alaƙar dogaro da kai tsakanin ƙasashe da ƙasashe don neman ganin an samu alfanun juna, ba zai taɓa yiwuwa ba idan matsalolin tsaro sun addabe mu, sun kici sun ki cinyewa. Yanzu idan kika duba gwamnatoci da yawa da suka shuɗe da irin abubuwan da suka faru tun lokacin da ake jamhuriya ta huɗu ɗin nan, daga lokacin da aka fara ta zuwa yau, daga lokacin da matsaloli na tsaro da suke da alaka da Boko Haram da irin banditry na fashin daji da ɗauki ɗan da ake da matsaloli irin na kabilanci da kila rigimun da suka shafi addini, wannan abubuwan duk kaf ɗinsu, kafitalin su, kwatan su, su suke zama babban tarnaki ga duk wani ci gaba na tattalin arzikin ƙasa. Shi yasa kullum idan na ji ana magana, ana tarajin maganar Najeriya yanzu babu abin da take buƙata illa kulla alaka da manyan ƙasashe masu arziki da manya-manyan kamfanoni na duniya wanda ake kira multinational corporations, da kuma haɗin kan da ake kira investors, masu arziki, masu saka jari, su zo su saka. To duk wannan abin da ake magana, tattalin arzikin ƙasar ba zai samu buɗi irin yadda ake tunani ba, a samu abin da ake kira buɗi ta fuskar samun yalwa ta tattalin arzikin ƙasa, economic prosperity da ake magana, har sai ya kasance, DJ, an tabbatar da cewa tsaro a cikin gida ya tabbata a haƙƙon cewa duk wani loopholes, duk wasu ƙofofi, duk wasu baraka, duk an rufe dukkan wata baraka. Tutaran ne kawai idan aka samu wannan damar, to tattalin arzikin ƙasa za a iya ɗora shi akan platform, akan gwadabe, akan turbar da ake so ya tafi. To saboda haka batun maganar irin waɗannan abubuwa, abubuwa ne waɗanda yake gaskiyar magana sai mun taimaki kanmu da kanmu. Saboda mu a matsayinmu na al'ummar ƙasa, mu kalli ƙasa da kishinta. In muna rajin cewa wani yanki an danne shi ko wannan yankin an danne shi, idan mu samu haɗin kai a junanmu muka kasance masu ƙaunar ƙasarmu ba, ya kasance cewa kawai kowa halbata mati yake, a'a, ni ai interest ina nake kallo. Ai ƙasa ba ta ginuwa akan individual interest, haka masana suka ce. Ƙasa tana ginuwa ne akan collective interest, akan bukatu. Kuma collective interest, bukatu na gabaki ɗaya da bukatu ya ɗori ne akan national interest, buƙatar ƙasa. Amma da zaran wani ɗan adam shi a matsayinsa yana ganin yana da wani ra'ayi da burin cimma buƙatarsa, in ya yarda da cewa shi in ya kai ga cimma buƙatarsa kowa ma tasa buƙatar ta bi ruwa, to babu yanda za a yi ƙasa ta ci gaba. Wannan ijma'in masana ne. Ko manyan manyan economists irin su Marshall Goldman, irin su Kenneth Galbraith, irin su Lord Maynard Keynes da sauransu, ai sun yi ittifaki a rubuce-rubucen su cewa babu wata ƙasa da za ta ɗore a gwadaben bin zirin ci gaban tattalin arzikin ƙasa idan ba a samu wannan economic dynamism ɗin ba, wanda za a tabbatar da tsarin tattalin arzikin ƙasa da zai tafi bai ɗaya, idan babu haɗin kai, ba a saka kishi a cikin tafiyar ƙasa ba, ba a saka ƙauna da nationalism a cikin tafiyar ƙasa ba. In dai kawai waɗansu 'yan tsiraru za su ce ɓangaren mu shine ɓangare a tafiyar ƙasa, wannan 'yan tsiraru za su ce wani yare shine yaren mu a tafiyar ƙasa, wasu ɓangarori duk wani abu da yake da alamar sentiments, wani abu da yake da alaƙa da san zuciya, to ƙasar za ta shiga cikin ruɗu da rububi, kuma a kasa gano bakin zaren, a kasa gano menene ya kawo wannan tarnaƙi. To saboda haka matsaloli irin wannan, kin yi maganar kuɗaɗe da irin kuɗaɗen da ake budgetary provision, duk lokacin da aka kasafin kuɗi, ɓangaren tsaro na ɗaya daga cikin ɓangaren da yake ɗaukar lion share. To amma in ana tunanin matsaloli da ake ganin cewa ya ake da kuɗi, ya me ake da kuɗin nan, ya ake ai kuɗi na tsaro, kamar yadda masana tsaro suke faɗa, duk a inda aka ce an ware maƙudan kuɗi don tafiyar da harkokin tsaro, na farko dai ɗaya daga cikin abin da ƙasa take dubawa shine menene ƙarfin rumbun ajiyar ta na makaman da take yakar matsalolin da suka shafe ta, arsenals na war da ta mallaka. Dole ne waɗannan kuɗaɗe ya zamanto cewa an yi amfani da su wajen sayo makamai na zamani waɗanda suke tafiya da zamani, a ba kuma jami'an tsaro su tafiya daidai da zamani lokacin da suke fuskantar ƙalubalen da yake tafiya da zamanin. Haka suka yi sannan
Rumbun ajiyar da a kwanakin baya kaɗan Ake ta cece kucin cewar akwai wasu rahotanni na nuni da cewar wasu daga cikin bindigu da ake da su a rumbu ajiyar makamai na ƙasa sun yi ɓatan dabo.
Eh, a duk da haka din, amma abin da ake so Su ba kafa ba, hannu ba.
su ba kafa ba, ba hannu ba.
To ire-iren irin waɗannan matsalolin, in ma aka ce an tabbatar da shi wannan rumbun ajiyar makamai.